Wai sai yau nake ganin posting ɗin wannan yarinya, tsohuwar matar G-Fresh, Maryam, wadda aka yi mata laƙabi da Nicki Minaj. Wai ta yi da na sanin auren ɗan bariki. Ke yanzu dan kutumar ubanki sai yau kika ce za ki yi da na sanin auren ɗan bariki?
Deli ta ce sai ta ci umarin uwarka, wallahi ba za ta zagen ba. Wallahi ba kuma ko ta zage ni ma, wallahi sai dai ta min zagin soyayya. Bari in gaya muku.
Jama'a, ko kun gane cewa G-Fresh baya cikin hayyacinsa? G-Fresh baya cikin hayyacinsa. Ni da nake tare da shi na fuskanci haka.
Ni ban ga hanyar da za mu bi mu rabu da ni da wannan ex-wife ɗin tawa ba. Jama'a, ban ga ta hanyar da za mu bi mu rabu da ni da ita ba. Yin liƙi da naira, kun ce mana dan me? Muna yin liƙi, na yi mata liƙi da naira, kun ce dan me ko? To dan kabewar.
To yanzu kuma da me zai liƙin da?
Wai sai yau nake ganin posting ɗin wannan yarinya, tsohuwar matar G-Fresh, Maryam, wadda aka yi mata laƙabi da Nicki Minaj. Wai ta yi da na sanin auren ɗan bariki. Ke yanzu dan kutumar ubanki sai yau kika ce za ki yi da na sanin auren ɗan bariki? Ke yanzu ma kika san ɗan bariki ne kenan. Ai original ɗan bariki duk duniya ba wanda ya kai ki sanin cewa original ɗan bariki ne G-Fresh, dan ba tarbiyya ce ta ishe ki ba. Kuma na san da cewa duk yadda lalacewar dangin ki ya kai, ba za a rasa nagari ba a dangin ki, wallahi al'azimu. Na san a dangin ki ba za a rasa wanda ya kira ki yi miki wa'azi akan auren da zaki da G-Fresh ba. Amma a wannan lokacin, saboda rudin duniya, rudin ki trending a duniya yana damun ki, kika kikkishe ido, ke kawai dole dole zaki auri G-Fresh. Ba ga irin ta ba. Ai kowa ya sai rariya da ma ya san za ta zubar da ruwa. Yanzu a gari ya waya. Ki daina wannan maganganu. Duk wani bidiyo yanzu da kike yi bayan wannan abun ya faru, abu mai faruwa fa ya riga da ya auku fa. Wannan duk wanda ya kalli bidiyo ɗin da yake, wallahi ya san kawai yaƙi kike yi. Amma har gobe kina son G-Fresh. To ya gama ɗanɗana muku daɗin bariki, ya zai ba za ku ƙaunace shi ba? Wanda Allah ya tsine masa albarka, wanda baya darasta aure. Ke yanzu me zaki da wannan ɗan tsiyar, wanda gaba ɗaya yadda yake rayuwa kamar a gaban ƙanwarsa ya tashi? Na rantse da girman Allah, irin rayuwar da G-Fresh yake, idan yana da dangin uwa ko dangin uba, idan har 'yan halak ne, ba za su so su ga an ce ɗaya daga cikin zuri'arsu yana irin wannan rayuwar da G-Fresh yake ba. Ni kaina namiji ne, amma billahi lazi kyankyamin G-Fresh nake, ba zan iya zama kusa da shi ba saboda warin mai yake yi. Kai da ka kalli hotunan sa ka san da cewa bleaching yake. Wannan farin nasa ba wai fari ba ne, natural fari. Sadiya Haruna, in kika so ki zama jaka kamar Sadiya Haruna, ta fito ta gama tsine masa albarka, shi ma wawa dabba bai da zuciya, ya ƙara komawa gindinta. Ita da tafi kowa ƙazanta, sai da ya tafi ya gama yawon balaja'unsa na duniya, ya ƙara dawowa jikinta, ya zo sai na niƙar ta yake. A haka ta fito ta gaya mutane wai tana tasan kanta. Na banza da na wofi. Ke ma in kin so ki dawo jaka kamar Sadiya Haruna, yadda yanzu kika fito kika rinka cewa kin yi da sana sanin auren ɗan bariki, idan ya gama balaja'unsa da shi da Sadiya Haruna ya dawo gindinki, sai ki fito ki ce ke kuma ai kin karɓe shi ko kuma kin yaɓe masa, tunda ke ma jaka ce kamar ta. Ai ba ku da tunani. Wani lokacin idan aka wani abu sai na rinka tunani, wai ina jiji da kan mata yake, ina efizin mata yake, ina nuna cewa su mata ne yake? Ashe duk na banza ne. Ku me yasa ba ku da hankali? Yanzu G-Fresh har ya zo ya rinka playing ɗinku da ke da Alpha Charles da ita Sayyada Sadiya, duk ya mayar da ku jakunansa. Ya taba wannan ya dawo, ya taba wannan ya dawo, ya taba wannan. Ba za a samu wadda za ta dalla man mari ba, ta zagi kutumar ubansa, ta nuna masa cewa ta fi shi tsiya. Duka ya mayar da ku kun dawo wannan karyoyinsa a banza da na wofi. Bai san mutuncin kansa ba, bai san mutuncin addininsa ba, bai san mutuncin al'adarsa ba, so ya bai da tarbiyya kwata-kwata. Na rantse da girman Allah, da zan gaji fure na ci uwarsa wallahi, naushi da duka wallahi na mai sai dai in mutuni da shi a dake dan wahala. Muna cikin kangin da an sace mata guda 25, ba za ka bar mu da abin da yake damu ba, ka zo kana kawo mana maganganun ka na banza da na wofi. Bidiyo ɗaya da ma na ce zan mu kuma wallahi in ka bari na ƙara yin next ku, wallahi tallahi duk kowanne sai na ɓata masa rai a cikin ɗan wahala kawai, ƙananan 'yan iska.
Ni ban ga hanyar da za mu bi mu rabu da ni da wannan ex-wife ɗin tawa ba. Jama'a, ban ga ta hanyar da za mu bi mu rabu da ni da ita ba. Ina son mutane, an yi da abin da za a yi da ya ci a ce mun rabu, to ba mu rabu ba. Amma in akwai wanda zai bani shawara a comment section, to wanda yake ganin mai da aurenmu ya fi alkhairi ya danna ɗaya. Wanda yake ganin mai da aurenmu baya so, to ya danna biyu. Mu 'yan social media ne and we will die in social media.
Akwai abin da yake fin ƙarfin tunanin mutum wani lokacin. Inda ƙarin aure ba haramun ba ne, in dai za ka kyautata ko, amma right or wrong. Amma wannan abin ni tunani na, to, ban sani ba. Kun san ita ex-wife ɗin tawa, kun san ba komai za ta iya faɗa ba. Kun san mace ba komai za ta iya faɗa. Akwai abin da mace in za ta faɗa akan wani wanda take so, za ta iya jin nauyin ta faɗa. Kun gane irin abin za ta iya faɗa, amma akwai abin da a wani yanayi zai iya sawa ta yi shiru, za ta fi son kai namijin kai magana. To, aure tunda ba haramun bane ba, ƙara aure in dai za ka yi adalci ba haramun bane ba. To ina ganin ba haramun bane ba, ba laifi bane ba ko. To amma dai shawara, shawara, saboda wannan ina amfani da yawun bakinta ne da yawun bakina. Yawun bakinta da yawun bakina yana nufin ra'ayinmu ɗaya a magana.
Jama'a, ko kun gane cewa G-Fresh baya cikin hayyacinsa? G-Fresh baya cikin hayyacinsa. Ni da nake tare da shi na fuskanci haka. Saboda ina ganin cewa a koda yaushe idan har na gama ayyukan da nake yi, nakan je mu zauna da shi, ko kuma ya kira ni ya ce min zo mu zauna, zo mu magana ko wani abu, ko in ya je inda ya je ya kwana, ko kuma ya tashi daga bacci a gidansu zai ce gashi na da gida. To na fuskanci baya cikin hayyacinsa. Baya cikin hayyacinsa. Baya cikin hayyacinsa. Duk abubuwan nan da yake yi baya cikin hayyacinsa. Ba ma ya gane me yake yi. Kawai abu yake yi, yana ɗaukaka wanda yake ɗaukakawa, yana kuma ajiye wanda yake ajiyewa. Laifin Maryam ɗaya na gani, kamar yadda nake gaya muku kuma nake son na faɗa muku, da ta baro garin Abuja ta taho Kano, shine laifinta. Shine laifinta. Da ta yi zamanta a gidanta, saboda matan aure sukan haɗiye ɓacin rai domin su gyara mijinsu. Kuma ke Maryam, kin san cewar wa kika aura tun a fari, kin san waye G-Fresh Alamin. Mutum ne wanda mata ne suke pushing ɗinsa. Shi zai iya yin abu domin ya ga cewar yayi trending, zai iya abubuwa saboda office ɗinsa. Kin san me office ɗinsa? Social media. To wannan yakan so ya yi duk abin da zai ga yayi trending, bai taɓa yadda ya ƙasa ba. Duk abin da ya san zai yi pushing ba sai ya yi shi. So tun da ke ma kin san haka a matsayin ki ne wanda kika zo da shi tsawon shekara guda, ba ki fahimci halinsa ba, a ce wannan kuskure ne. Tahowarki daga Abuja zuwa Kano kin yi kuskure. Dama na ce ba zan yi magana ba sai abu ya zo kusan ƙasa ƙasa, na gama karanta duk abin da na karanta. To mijinki baya cikin hayyacinsa, wanda a ce kin zauna kin tsaya kin masa addu'a ko kin ja hankalinsa, da wannan sakin da bai faru ba, da wannan hayaniyar tonon asiri da kuka yi kanku a social media da bata faru ba. Amma kika tafi, kika taho, kika aje Khalid, kika ma baki ma kai cikin gidan ba, kika aje shi a bakin titi, kika ce karasa. Yanzu ke ya ilahi, da kin taho daga Abuja wani abu ya faru da ku, ko hatsari ko wani abu, Allah ya kiyaye, yake gani. Eh, ma da part 2.
Yin liƙi da naira, kun ce mana dan me? Muna yin liƙi, na yi mata liƙi da naira, kun ce dan me ko? To dan kabewar.
To yanzu kuma da me zai yi leƙin da?
Kai kai, haskokin da kata, muna liƙi da naira, kuna ce mana dan me?
Ni ba na son burga, za ka cire kuɗi ka yi spray. A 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 a.
Zoom in, zoom in kyamara, zoom in kyamara.
Ya rage ba shi kenan fa.
In kina so ma ki ɗebi abin da kike so a nan shagon sama.
Original ce.
Kin Salandiyon, ke ma zo nan, ke naira.
Ke Daloli.
Ke naira ma baki. Wa zai baki dala? Ah, naira zan baki, naira zan baki. Naira zan baki.
Shine ai kuma ba yadda tsakanin ku dama.
$100 ma za ta sai miki, za ta sai miki.
Da kanku yan comment section kuna manta wasu abubuwa. Lokacin da aka yi ce an mara Maryam ko G-Fresh, lokacin rigimar farko da aka yi wanda aka ce an mare ta akan live, kar ku manta, Maryam ta zazzagi Sayyada Sadiya, ta yi mata zagi. Sadiya bata rama zagi ba. Wannan zagin shi ma zai iya baki matsala. Idan ina ke, idan kina da miji, in mijin kin aure shi irin wannan, irin G-Fresh kin aure shi, Wanda ya kasance mata ne suke pushing ɗinsa. So ya kamata tun a ta fara ke fa kin san waye shi kika aure shi. Auren nan fa yanzu bai shekara ɗaya ba. Ina jin a watan gaba ne ko Disamba ne muka tafi auren ki, muka je muka auro ki, muka kawo ki. To ya kamata a ce kin fahimci waye shi tun kan aurensa, kuma ya kamata a ce bayan kin aure shi ƙara fahimtarsa, da shi kike kwana, da shi ke tashi. Amma a ce baki fahimci miji ba, ba za ki ba kanki nasiha ba, ki ɗauki layi na yin addu'a da yin sallar dare da sallar walha, ki yi addu'a, ki riƙe carbi. In ya taho gararinsa da tashin hankalinsa jihar Kano, ke kuma sai ki je ki shiga masallaci, ki ta addu'a, ki ringa haɗa shi da Allah. Allah Ubangiji, in ma zai abin, Allah ya cire miki abin, ya danne miki abin. Duk baki san wannan ba. Ya taho Kano, ya zo ya tashin hankalinsa, kika raɗo jakakki da kayan kika taho kika biyo shi, za ki zo ki kashi Hizba. Da kin kashi Hizba ma da kunya za ki ji, saboda Hizba me ya ta masa? Me yayi wanda za a kama shi? Tsakaninki da mijinki ne. Illa iyaka a ce takarda an baki, kuma ga ta nan ya baki. Zaman na faɗa miki a waya, na ce miki kar ma ta kai shi wata hukuma, takarda ma za a baki, saboda bai kamata ki zo ki nemi saki ba. Kamata ki zaman ki a can. Ke kika nemi saki da kanki. Da baki nemi saki ba, wallahi ba zai sake ki ba. Jama'a, ku fahimci wannan maganar tawa fa. Ina so in ware muku ne ku fahimci abubuwan da ke faruwa. Ba wai abin nan randomly G Fresh ne ya zo yayi abin zai ba na hauka. A'a, yayi haukan farko da ya zo bai gaya matarsa cewa zan je in auri Sadiya Haruna ba, kawai ya taho. Shine kuskurensa. Ni ne zan gaya miki da abin naki sai da ki ni da ke a cikin gida, wancan zan je in auri wanci, gaskiya ina santa, santa ya dame ni. A kawai ba a yi wannan ba, sai kawai kika taho, ya taho wasa da ya taho, ke kuma tsabar rashin hankali irin naki, kawai kika ɗauko jaka kika biyo shi, wanda bai kamata ki haka ba. Kamata ki zaman ki a gidanki, ta haɗa shi da Allah, ki ta addu'a. Shine the best, shine zama uwa, shine zama uwar gida. Amma har yanzu kin nuna cewa ke karama yarinya ce, baki fahimce shi ba, baki fahimci waye shi ba. Ai kin san yana son Sadiya, tunda tun farkon auren da aka yi, ni ba ina gani ba, ina zaune ina tare da ku duka. Da Sadiyan haka za a zo ku yi tarayya da ita a lokacin, ta baki wasu kyaututtuka kuma ki karɓa. Sai yanzu kika san haka? Ai kamata yayi kar ma ki kula wani magana, tunda Sadiya ce, ba wata bare bace. Sadiya ai taki ce. Mutane ya kamata ku fahimta, laifin Maryam ya fi yawa, na G Fresh kaɗan ne. Me yasa na ce laifin shi kaɗan ne? Saboda shi ya taho bai gaya mata ba, ita kuma ta biyo shi, kuma da baran ta biyo shi ba, wallahi bai sake ta ba. Kai, har ran da aka yi wannan bidiyon a wajen Sama Inuwa, har siyayya ya mata ita ma. Siyayya tana nan a cikin ɗaki, jingimi guda, kayanta ne ya siya mata, takalmi da jaka da waye da turaren wuta, duk ya siya mata, ya aje mata. A zaman in ya koma zai kai wa matarsa ita ma. Sai ki yi haƙuri, ki haɗa mijinki da Allah, ki ta addu'a Allah ya shirya miki shi, ko kuma in ya je ya haukansa kada ya dame ki. Amma kin kasa haka, kin kashe kanki aure.
Deli ta ce sai ta ci umarin uwarka, wallahi ba za ta zagen ba. Wallahi ba ta kuma ko ta zage ni ma, wallahi sai dai ta min zagin soyayya. Bari in gaya muku, kai, bari in buɗe muku, billahi lazi ku fita. Bari in gaya muku, ni da ex wife ɗina, an kama sunanta Sadiya Haruna, wallahi mun yi faɗa ya fi so 75. Waɗanda kuke duk videos ya mun wani comment makamancin haka wanda zai nuna irin in zo mata wani abu, wallahi tallahi ta mun wani hal, ta yi mun halacci. Bari in gaya muku, akwai halacci hantaran nan wani ya zage ni, irin yana so ta zage ni ɗin nan, wallahi ta gwale shi, ta ce babu yanda za a yi ta ba ta zagi nan. Wallahi bari in gaya muku. Sannan kuma ko lokacin da kuke ganin wai sun yi wani wannan sa'in sa da matata, lokacin ina Kano, matata ta bidiyon nan, to ko wannan lokacin, in fact sun ma shirya, sun haɗa kan live ɗin Sama ya Inuwa ma, sun shirya da matata. So ni gaskiya ko Sadiya Haruna dole in gode mata saboda participating din ma da ta yi akan aure na na matata, ni da matata yanzu. Ko tsintsiya ta bayar ai zai contribution, ta ba da lokacinta. So jama'a, ku ba kwa son alkhairi ko irin waɗannan comment ɗin, ina ganin irin wannan comment ɗin da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Kowa ya je ya harkan gaban sa da Allah. Mun yi fada ya fi so 75, kuma mun shirya ya fi so 75. So ko me kuka ji ta ce ma is out of wai ko wai wasu na cewa wai ai ta tsine ma, ai ta je ta tsine maka. To da ta tsine mini, ta tsine wa Garban na ji, kuma ta zo ta yafe wa Garban. To sai yaya? You know one funny thing? Wallahi ko na hau live, wallahi ko da yaushe in dai har ba wani abu take ba, tana kan live dina.
Tana da account na gulma ita ma. Irin wai ni ma ko har matata ma irin wannan gulman duka ko wannan ku dukan ku matan nan dai daka kuna irin wannan gulman. To ko na hau live, tana kan live dina tana ganin me nake yi. Ni ma in ta hau live, ni ma ina da wani account dina, ni ma na gulma, ni ma ina ganin me take.